To. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال: لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا شيئا منها غائبا بناجز، وإن استنظرك إلى أن يلج بيته فلا تنظره، إني أخاف عليكم الرماء، والرماء هو الربا. وحدثني عن مالك، يا زنتدني عن مالك، يا كبو daga Imam al-Mazhabi, an Abdullahi bin Dinar, ya kabo daga Abdullahi dan Dinar, an Abdullahi bin Umar, ya kabo daga Abdullahi dan Umar, anna Umar Ibn al-Khattab, ya ce Umar Ibn al-Khattab kala, ya ce: la tabi'u dhahaba biz-zahabi, kada ku sayar da zinariya da zinariya, illa mislan bi mislin, sai dai tamka da tamka, wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kada ku yi wa watanta ƙari akan watanta, wala tabi'ul wariqa bil wariqi, kada ku sayar da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai tamka da tamka, wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kada ku yi wa watanta ƙari akan watanta, wala tabi'u shay'an, kada ku sayar da wani abu daga cikin waɗannan ababen da aka faɗa guda biyu, ga'iban, abin da baya nan, binajizin, da abin da ke hannu. Ala sabilil misali, wa inistanzaraka, idan ka sayar wa mutum zinariya ko azurfa, istanzaraka, sai ce da Allah ɗan saurara mun, an alijal baita, an yalija baitahu, ya shiga gidansa, ila an yalija baitahu, da Allah saurara man zan shiga gida in fito, ko bara in shiga in kawo maka. To wannan ya ce falatun zirhu, kada ka ba shi damar shiga gidansa ya fito. Ya shiga ya fiton, wani abu zai iya faruwa na magudi. Saboda haka sai ka ce to ba ni kuɗi na, in ka fito na baka ka bani. To in ya je makefa, ko kuma idan gidan yana da ƙofa biyu, ya shiga kawai ya fita ya wuce ya shanya haka nan, ya za a yi? To amma idan kuɗinka yana hannunka, in ka ji shiru sai ka tafiyarka, ciniki ya warware. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد أنه قال: قال عمر بن الخطاب: الدينار بالدينار، والدرهم بالدرهم، والصاع بالصاع، ولا يباع الكالئ بناجز. وحدثني عن مالك، يا أيضا تدني عن مالك، يا كبر إمام المذهبي، أنه بلغه، cewa shi labari ya isan masa, anil Qasim ibn Muhammadin, ya karɓo daga Qasim dan Muhammad, annahu qala, ya ce, qala Umar Ibn al-Khattab, sai dai Umar dan Khattab ya ce, ad-dinaru bid-dinari, Dinare, ma'ana zinare, ana sayar da ita ne da zinare. Wa dirhamu bid dirhami, azurfa kuma ana sayar da ita ne da azurfa. Wasa'u bisa'i, kwanan sha ana sayar da shi ne bisa'i, da kwanan sha. Kai matsunan kai shi. Ya to matsunan to. Ana sayar da shi ne bisa'i, da kwanan sha. Aha, wala yuba'ul kali'u, kuma ba a sayar da abin da baya nan, ba a sayar da alkali'u bashi binajizin, da kuɗi hannu. Shine dai kamar misalin ɗazun, ana ganin idan ka zo irin wannan cinikin ka ba mutum naka, shi nasan sai ya ce ka bari, ai mutumin ya sauka daga Amerika yana Abuja, goban nan zai ƙaraso, ka je gobe ka zo ka karɓa. To kada ka yadda. Gashi ma sai dai Umar ya ce ko da ya ce zai shiga gida ya fito, to kada ka yadda. Ko da zai shiga gida ya ɗauko maka ne, to kada ka yadda. Ya baka abinka ka riƙe, ya shiga gidan ya fito, in maganar tana nan a zartar, in ba ta nan a canja. Saboda kamar yadda na ba da misali, idan gidan mai ƙofa biyu ne fa, ya shiga ta nan ya fita ta can, kaga kai aka bari da cigiya. Na'am. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول: لا ربا إلا في ذهب أو فضة أو ما يكال أو يوزن بما يؤكل أو يشرب. وحدثني عن مالك، يا زنتني عن مالك، يا كربو daga إمام المذهبي، عن أبي الزناد، يا كربو daga أبي الزناد، أنه سمع سعيد بن المسيب، ياجي سعيد بن المسيب آخر المتقدمين، يقول yana cewa la riban, babu riba, illa fi zahabin, sai dai cinikin zinare da zinare. Kada a samu jinkiri na fifitawa, kada a samu a fifitawa ko jinkiri. Aw fi fiddatin, ko kuma a cikin azurfa, azurfa da azurfa, to shi ma a nan kada a samu jinkiri ko fifitawa. Aw ma yukalu, ko kuma abin da ake aunawa da kwanan awo, shine kailu. Aw yuzanu, ko kuma abin da ake aunawa da ainihin sikeli ko kuma wani abu na kayan nauyi. Bima yu'kalu, daga cikin abin da ake ci, aw yushrab, ko kuma ake sha. To wa'annan zantuttuka duka wato ana nuna wa mai hada-hada da dukiya cewa ana nuna masa ya ya kamata ya yi ne. A'a, saɓanin abin da kafirai suke duba, kamar ana masa interfering ne a cikin abin da yake kamar dama su ce. Mutanen Annabi Shu'aibu mai suke cewa? Qalu ya Shu'aibu asalawatuka ta'amurka an natruka ma ya'budu aba'ana, ko ma ya'budu, yawwa, aba'una, ma ya'budu aba'una, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. To kaga su wannan tunaninsu ne. Mai wa'azi kullum shi yana sanya interfering ne akan harkan mutum, ko kuma yana neman ya hana mutum jin daɗi ko walwala. To ba haka ba ne. Kullum mai wa'azi abin da ke nasa shine a lura, a kula. In aka lura aka kula, to ba za a shiga haɗari ba. To idan ba a lura ba a kula ba, sai a shiga haɗari. Saboda kamar yadda na taɓa tuna mana, shi Allah ya sa boda tsakanin kowa da kowa, kamar yadda ya sa boda tsakanin komai da komai.
Rayuwar musulmi, rayuwar mutum a duniya ba a sakan masa ita ta tafi yadda ya tsara ta ba. Akwai wani abin da za ka kamanta shi da jallayi, ko kuma ka ce wawa keken rami a tafiyar mutum. Wawa keken rami ɗin nan akwai inda za a kauce masa. To aikin mai wa'azi kenan ko me ko annabi, cewa an doshi jallayi fa, ko kuma an doshi wawa keken rami. Ƙa'ida ta Allah yana da wata ƙa'ida, idan dai har mutum ya taka jallayinsa to babu zancen tuba, babu zancen gyara, kawai mutum ya tashi daga aiki. To idan kuwa akwai mai kwaba yana a lura a duba, to ba za a je a taka jallayin ba, ko kuma ba za a fada wannan wawa keken ramin ba. To idan ba a yi fa, ka gani, ka gani. To saboda haka kullum masu wa'azi su daure su ci gaba da yi, su daure su ci gaba da yi, kuma mutane su ma su daure su ci gaba da saurara. In ma ba a nemi mai wa'azi ya yi wa'azi ba, to in zai yi sai a daure a saurara. Amma da son samu ne, nema ya kamata a yi. Saboda akwai ƙa'ida ta malamai da suke cewa wanda ya yi wa'azi ba a yi masa izini ba to majanuni ne, amma wanda ya yi wa'azi, wanda aka nemi ya yi wa'azi ya yi, to wanda ya zama ma'azuni. Saboda haka masu wa'azi kala biyu ne, akwai ma'azuni, akwai majanuni. Majanuni shine mutumin da kawai zai samu mutane ya tashi ya kama wa'azi, to wanda ya zama majanuni. Amma ma'azuni wanda za a yi raja'in ya fa'idantar da jama'a a roƙi ya yi, to wannan shine ma'azuni. Duk da cewa shi wancan majanunin ba wai hauka zai yi ba, a'a daidai zai faɗa, to amma ba tsarin layin abun ba ne. Yawwa. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب يقول: قطع الذهب والورق من الفساد في الأرض. وحدثني عن مالك يا زنتدني عن مالك يا كربو إمام المذهبي أن يحيى بن سعيد يا كربو يحيى بن سعيد أنه سمع سعيد بن المسيب، شي ياجي سعيد بن المسيب يقول yana cewa qat'u zahabi, wato datse zinariya, walwarki da azurfa, min al-fasadi fil ardi, yana daga ɓanna bisa bayan ƙasa. Qat'u zahabi, wato misalin kasan mutanen da, ko kuma ka ce asalin kuɗi, kamar da na taɓa tunatar da mu, zinare ita ce asalin kuɗi. Zinare da azurfa su ne asalin kuɗi, kuma har yau da su ake auna kuɗi. To a lokacin sai aka yi dinare da me da zinare. Yau aka yi dinare da zinare, aka yi dirhami da me da azurfa. Saboda haka zinare ɗaya ya ɗauki awan zinare kaza, azurfa ta ɗauki nauyin dirhami, ya ɗauki nauyin garam kaza na me na azurfa. To kaga daga nan an samu mu'amala ta me ta yadda za a tafi da kuɗi, kuma a lokaci ɗaya zinare yana nan a matsayinsa. To har aka zo yau aka samu canje-canje, ainihin koda ƙasashen Larabawa babu inda ake sa zinariya ce ake kashewa, ko kuma tsantsagwaran azurfa ce ake kashewa.
Dan a zamanin da alhazai akan siyo shinko, kaga shinko tsabagen azurfa ne, azurfa ce. To saboda haka in aka zo can, in aka siyo, to aka zo da ita nan, to su mutanenmu ana siyarwa Fulani ne ko kuma a yi wasu abubuwa dai da su, amma dai azurfa ce. To yanzu babu wannan, yanzu duk an tashi karafuna ake na wani ƙarfe daban, kuɗaɗen ana yin su ne na wata takarda daban. Saboda haka yanzu gaba ɗaya ma mafi yawan kuɗaɗen ya zama akwai tsarin tattalin arziki, shine yake sarrafa kuɗin kowace ƙasa. Gwargwadon tattalin arzikin ƙasa, gwargwadon nauyin ƙarfin kuɗinta kenan. Kaga kamar an tashi daga zinare ko azurfa, to amma dai su ne asalin, amma indirect ko kuma a fakaice. Na'am, Allah.
Waɗannan takardun da muke amfani da su su suke wakiltar wancan zinare kenan?
Na'am. Kwarai kuwa, suke wakiltar zinariya ƙwarai. Yanzu nairar Najeriya za a ce da kai tana daidai da zinariya kaza, saboda mai sai an auna ta da dala, sannan a tafi a auna ta da zinariyan to kana. Amma dai kamar yadda ka faɗa dai suna wakiltar zinare ne da azurfa. Eh, na'am. To datsewar irin wannan, kawo misalin shinko, kaga ai da ba a san a yi abu ɗan jabu ba a zamanin da, babu zancen ai kuɗi 'yan jabu, zinarin dai shi ne. To amma sai a zo tun da maganar zinarin shi ne da azurfar, to sai a gutsira. To ai kaga dan an gutsira ba zai hana a ce dinare ba ne. To wannan shine ɓannar. Shi wanda zai gutsira, in ya sa filaya ya gutsira, ya gutsira a wancan, ya gutsira a wancan, ya gutsira a wancan, kaga in ya tara sai ya samu wani gram na mai na zinariya. To wannan shine. To kuma har yanzu aka taso aka zo akan mai ɗan jabun kuɗi, an tashi daga zinariyar, ita takaddar akwai yan jabu. To shine. Na'am. قال مالك: ولا بأس أن يشتري الرجل الذهب بالفضة والفضة بالذهب جزافا إذا كان تبرا أو حليا قد صيغ. فأما الدراهم المعدودة والدنانير المعدودة فلا ينبغي لأحد أن يشتري شيئا من ذلك جزافا حتى يعلم ويعد. فإن اشتري ذلك جزافا كو جزافا فإنما يراد به الغرر حين يترك عده ويشترى جزافا أو جزافا، وليس هذا من بيوع المسلمين. فأما ما كان يوزن من التبر والحلي فلا بأس أن يباع ذلك جزافا كهيئة الحنطة والتمر ونحوهما من الأطعمة التي تباع جزافا ومثلها يكال، فليس بإبتاع ذلك جزافا بأس. قال مالك إمام المذهب يتشي: ولا بأس، باب ليفي، أن يشتري الرجل الذهب، متن يسيي زيناري، بالفضة da azurfa, babu laifi wannan. Zinare kake da shi ka bayar a baka azurfa, babu laifi. Wal fiddata, haka nan ita ma azurfa babu laifi a iya sayan ta biz zahabi da zinare, juzafan, ya zamanto wato juzafan tare, idan kana tibran. Amma fa idan abin ya zama tibran, gari ne, gari ne na zinariya, to a nan ne za a iya yin haka.
Au haliyan, ko kuma ko hiliyan, idan ko kuma ya zamanto kayan ado ne, to a iya yin haka idan kayan ado ne, ko kuma garin zinare, ko kuma garin azurfa. A qad siga, wanda aka riga aka kera. Fa amma darahimu, amma dirhamomi, al-ma'dudatu, wacce za a iya lissaftawa a ce dirhami kaza ne, wadda naniru, da kuma dinarori wanda za a iya cewa wannan dinare kaza ne, al-ma'dudatu, wacce za a iya tusa ta a lissafa ta. To falayan bari, baya kamata, li ahadin, ga wani mutum, an yashtariya, ya sai, shay'an, wani abu, min zalika, daga wannan, juzafan, kiriga. Kamar misalin a ce mutum ya zo ya samu suto cike da, ko kuma a kawo katan, a yadda mutane dai, misalin da mutane za su iya ganewa, a kawo katan na pik cike da naira, to kuma a kawo wani shi ma a ce misalin za a sai wannan da wannan. Ma'ana naira tun da dai ko da cika masallacin nan ta ai za a iya cewa kaza ce, to a ce a saye ta kiriga, Imamu ya ce to wannan bai kamata ba. Sai an ƙirga. Yawa, tun da za a iya kirgawa, to ya kamata a ce a ƙirga, amma a saye ta a haka, ya ce to bai kamata ba. Hatta yi ulama wa yu'adda, har sai an san kaza ce kuma an lissafa an samu figas din. Fa in shuriya zalika juzafan, idan aka sayi daman, ma'ana tarin naira, juzafan, aka saye ta a tare, fa inna ma yuradu bihil gararu, to ana son magudi ake magana. Wannan ba ciniki aka yi ba, a'a, magudi ake son za a yi. Yawa, amma in ciniki ne to lissafawa za a yi a ce a san kaza ne, amma idan aka ce a saye ta a tare, to magudi ake nufi. Kamar a ce a samu dala America cike da kwali, a ce nawa ka siya, nawa ce, a ni kawai ni abin da ke cikin kwalin nan za ka siya. Sai kaga wannan kuma an bi wata hanya daban. Yawa, hina yutraka adduhu, lokacin da aka bar lissafawa, to ana nufin wani magudi ne. Wa yushtara juzafan, kawai sai a ce a tare ake son za a saye ta, saboda haka in za ka siya a tare, ka siya a tare, ba sai an lissafa ba. Walaita hadha min buyu'il muslimin, ya ce wannan.